Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba. Na marubuciya Amina Hassan wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Amin ya amsa yana daga tsaye yake faɗin, "Umma, ki amsa alkhairin da na yi muku, ba kowa ya sanya ni ba, ni na sanya kaina, ba roƙona kuma kuka yi ba, ni ne na ga dacewar hakan. In dai kin ɗauke ni ɗanki da kika haifa, ki amsa ki sanya min albarka, Umma." Yana gama faɗar haka ya juya ya fice cikin azama. Har yanzu kan nashi na sara mishi matuƙa gaya. Da kallo na bi bayan shi har ya idasa ficewa gaba ɗaya daga ɗakin namu. Ajiyar zuciya na sauke a hankali ina mai zamewa na kwanta lamo. Abubuwa da dama na min kai kawo cikin ƙwaƙwalwa game da wannan cukuɗaɗɗiyar rayuwar da muke yi. Wato ni na ma rasa gane kan wannan mutumin wallahi. Ya Amin daban yake cikin mutane. Kallona na maida kan uban damin kuɗin da ya ajiye. In ba gizo idanuna ke yi min ba, rafa ce ta 'yan 1000 har guda biyu. Sai katin shi da ke bisa kuɗin a ajiye. Ba ɓata lokaci na mirgina ina mai wawurar kuɗin, na sanya hannu na zaro masu ɗan yawa ina miƙewa kamar zan faɗi. Mun daɗe ba mu da ko sisi a ɗakin, me za mu tsaya jira tun daga dama ta zo ta iske mu har inda muke. Ban bi ta kan ummata ba, na zari hijab ɗina ina mai ɗaurawa bisa kayan da ke jikina na atamfa. Ɗinkin doguwar riga Buba da ke jikina. "Umma, me zan fara siyo mana mu ci kafin mu nemi mafita?" Na furta daga tsaye, ga dukkan alamu ma ba sauraron cewa da take yi, ke Suhan, mene ne haka nake yi ba. Ɗan murmushi ta cikin tausayawa mahaifiyarta ga yaronta. Ɗan murmushi ta cikin tausayawar mahaifiya ga yaronta ta shiga faɗin, "Ko me kika nemo mana Suhan, zan ci." "To Umma." Na faɗa ina mai ficewa a ɗakin da zallar kallon tausayi ta bi ni da shi. Hawaye na biyo kuncinta suna sulalowa. "Allah ya maki albarka Hauwa'u. Ya ƙara shirya min ke. Ya ba ki miji na gari mai tausaya ma maraicinki. Allah ya ƙwato miki haƙƙinki. Ya kuma saka ma zaluncin da aka yi maki, amin." Ta daɗe zaune tana kuka, tana sharewa. Gami da jera wa gudar tilon ɗiyar tata addu'o'i na alkhairi da take fatan su bi ta ko bayan babu rayuwarta. Sannan ta miƙe gami da kau da ragowar kuɗin da katin. Kuɗin. Sannan ta miƙe gami da kau da sauran ragowar kuɗin. Kada 'yan bani na iya su leƙo su gani, ɓalli ya tashi. Abin da bata sani ba, tun bayan shiga Al'amin ɗin sashin ma'aikatan, Mama Uwani da Mama Talatu sun gan shi sun laɓe bayan ƙofar ɗakinsu. Suna hangen su, sai dai ba sa iya jiyo me yake faɗa ko kuma me yake wakana a cikin ɗakin. Fitowar shi da kuma fitowar Suhan ɗin ba jimawa da fitar Al'amin ɗin duk sun gani. Cikin sauri Mama Uwani ta fito ta bi bayan Suhan ɗin, sai dai cikin rashin sa'a ta tadda Al'amin ɗin ya fice cikin motar shi da matsanancin gudu, yayin da ita kuma Suhan ɗin ta bi ta gefen titi tana tafiya, alamar ma tafiyar tasu ba ta zo ɗaya ba. Tunda su a tunaninsu ko Al'amin ɗin ne zai ɗauki Suhan ɗin su tafi tare da ita. Abin da duk ba su sani ba shi ne Al'amin ɗin dukkansu tara su yake yi, lokaci yake jira ya zo da dukkansu zai shayar da su madarar mamaki. Tuni rahoto ya isa kunnen Hajiya Kubura. Wannan ne ya sanya ta wakilta Mama Talatun da ta kai mata tsegumin zuwa ɗakin namu ta duba mata me ke wakana, domin dai ita da kanta ba za ta iya taka sashin masu aikin ba. Cikin sa'a kuwa ko da ta isa ta tadda Umman tana zaune bakin katifa tana jan carbinta a hankali, yayin da idonta yake ƙulle. Haka ta jingina bayanta da jikin bangon ɗakin. Ba ta yi sallama ba har sai da ta isa tsakiyar ɗakin tana mai ƙare ma dukkan lungu da saƙo da ke cikin ɗakin kallo. Cikin matuƙar mamaki Umman tawa ta buɗe idanunta tana mai bin Mama Talatun da kallo, wanda har ta samu gefen katifa ta zauna. Amma duk da haka ba ta bar bin loko na ɗakin da kallo ba, ko za ta hango wata leda ko wani abu.
A'a, Talatu ce yau a ɗakin namu, sannu da zuwa. Umman tawa ta faɗa cikin ɗan murmushi kaɗan a fuskarta domin dai ta san me ya kawo Mama Talatun ɗakin namu. I wallahi kuwa Maryama, na zo duba jikin naki ne, ya ƙarfin jiki? Ta faɗa cikin ɗan ruɗewa kaɗan. Kama ta da Umman tawa ta yi tana mata kalle-kalle a ɗaki. Ai kuwa na ji sauƙi sosai, alhamdulillah wallahi Talatu. Kin ga kamar ba ni ba, na ji ƙarfin jikina, Allah dai ya saka da alkhairinsa. Umman tawa ta faɗa tana mai komawa ta jingina da bangon. Daga haka ta ja bakinta ta tsuke. Hakan da Mama Talatin ta fahimta ne sanya ta cewa madalla madalla, Allah ya ƙara afuwa. Ta miƙe cikin hanzari za ta fice yayin da Umman tawa ta bi ta da amin tana mai kallon bayanta gami da girgiza kai a hankali a hankali. Daidai bakin ƙofa muka haɗu da ita, gaida ta na yi. Gaida ta nake yi ma amma sam hankalinta na ga ƙatuwar leda da na ciko mana ita tab da sayayyar abincin da za mu ci kafin mu yi tunanin mafita. Har na gifta na shige ɗakin tana tsaye tana bin ledar da kallo domin sanin menene a ciki. Ni ko ba ita ita nake yi ba. Sanin halinta da na yi sai ma na tsinci kaina da baƙin cikin shiga ɗakin namu da ta yi, ko da yake ba zuwan kanta ba ne, turo ta aka yi. Jiki a matuƙar sanyaye ta wuce direct zuwa sashin Hajiya Kubura ta zauna zaman jiran ta fito domin ta ji ba'asin aiken da ta yi mata. Ta ɓangaren mu kuwa ba ma ta ita muke yi ba, abincinmu muka ci cikin jin daɗi da sanya ma ya Al'amin albarka. Ko babu komai ya zo mana a lokacin da muke buƙatar shi. Mu ba mu damu da halin mahaifiyar shi ba, ko ma me za ta yi, ai yunwa ba ta da hankali. Ƙarya da gaskiya ta shiga zayyane ma Hajiya Kubran yayin da ita kuma take zaune a kimtse tana sauraron ta. Take gyaɗa kai a hankali, lokaci guda ta sallami Talatin da take faɗa mata ƙarya da gaskiya gami da kiran Hajiya Laila aminiyarta kuma maganin kukanta. Washe gari tun da sassafe sai ga Mudi direba ya mana sallama gami da miƙo min fararen takardu ƙal da su. Yake shaida min Alhaji Ƙarami ya ce in cike, zai aiko shi ya amsa anjima. Amsa ne gami da mashi godiya na koma cikin ɗaki fuska ta fal da annishuwa. Farin ciki nake yi sosai matuƙa domin ko ba komai na fahimci ya danganci karatuna ne. Umma tana shiga na nuna mata.
Ita ma ta yi murna sosai gami da ƙara gode ma Al'amin ɗin da ya tsaya ma al'amarinmu kai da fata. Ba mu kaɗai yake ma haka ba, kowa a cikin gidan yana taimaka mashi muddin abin ya sha kai, domin kwanaki ma sai da ya biya maƙudan kuɗi aka yi ma yarinyar Mama Saude mai girki aiki. Mu ma cikin gida ne muke ta jin raɗe-raɗi da irin taimakon da yake ma ma'aikatan baya ga albashinsu. Cikewa na shiga yi, da gani dai kamar jarabawa ce zan rubuta, wato JAMB. Inda na ga ban gane ba sai in tsallake, a haka har na gama na maida cikin folder ɗin. Na ajiye jiran Mudi ya zo ya amsa. Wannan ce ta bani damar yin aikace-aikace na cikin jin daɗi, lallai ina dab da cika burina. Abin ya matuƙar ƙarfafa min gwiwa, sai dai da na zo wajen zaɓen choice na abin da zan karanta tsallakewa ne na bar mishi ya zaɓa min. Duk abin da ya zaɓa min daidai ne. Zuwa azahar na gama komai har list ɗin abin da zan je in sissiyo mana na buƙata na yi. Wanka ne cikin shiri na simple ba mai ɗaukar lokaci ba, doguwar riga ta material ce jikina. Afnan ce ta bani ita cikin kayan da ta kawo mani kafin ta koma. Da gani ma bata taɓa sanya ta ba. Ta amshe ni matuƙa. Yadda na ɗauka zan yafa Umma ta yi min wani irin kallo ba arziki na ajiye ina ƙunshe dariya a cikina. O Umma ba ta so ta ga na yi gayu. Ita har kullum gani take yi ba a matsayin kowa muke ba. In ana ganin ka ƙwaƙwas-ƙwas ma sai a yi ta gulmarka a cikin gidan. Dama ga shi ga irin zaman da muke yi a cikin gidan. Sallamar Mudi ce ta katse min dariyar da nake yi a zuciya. Ɗauko takardun ne na miƙa mishi ina ƙara mishi godiya. Amsa yana dariya tare da ƙara ma Umma taya jiki saboda ɗazun da ya zo ba su gaisa ba. Sai da na gama kimtsawa sosai sannan na ɗauki 'yar jakata gami da takardata ta list ɗin abubuwan buƙatar. Sallama na yi ma Umma gami da ficewa daga ɗakin namu. Kai tsaye zuwa ga barin gidan cikin salon tafiya ta da lokuta da dama Umma take cewa Allah ya yi mani nawar tafiya. Su kuma sauran ma'aikatan kan ce yanga ce, kai ba kowa ba, kai ba kowa ba Galadiman kashi. Tun daga nesa na hango shi tsaye jingine jikin motar shi mai matuƙar kyau da ɗaukar hankali. Baƙa ce wuluk sosai sai dai gilashinta masu sauƙin duhu ne. Ni ban ma taɓa ganin shi a cikin wannan motar ba, da gani dai sabuwar siya ce. To abu da masu abinsu. Sanye yake cikin riga 'yar shara-shara da wando dogo har ƙasa, ƙamshi ba. Kan shi babu hula sai dai baƙin gashin shi da a koda yaushe yake kwance luf bisa fatar kanshi.
Hannun shi na riƙe da makullin mota da takardun nawa a hannun shi yana dubawa. Baƙin sunglass ɗin da ya sanya ma idanun shi suka katange ka daga kallon cikin ƙwayar idanun shi. Kamar kullum dai yana tsaye cikin kwarjinin shi da kamalar shi. Al'amin mutum ne da idan ka kalle shi sai ka ƙara kallon shi. Duk da ba ni yake kallo ba, hakan sai da ya jaza mana harɗewa cikin son gyara tafiyar tawa. Na isa saitin inda suke tsaye shi da Mudi direba. Ahab, yallaɓai, ai ga mata nan ta fito. Mudi ya shiga faɗa mishi, ga dukkan alamu magana suke yi ko kuma aika Mudin ya kira ni, oke ce mata ta zo ina kiranta. Abin da ya faɗa kenan. Har yanzu idanun shi na kan takardun, ko sau ɗaya bai ɗago ya kalle ni ba. Ƙwala min kira Mudin ya yi, ke Suhana ki zo yallaɓai na kiran ki. Cak na ja na tsaya da ɗan ɓacin rai a fuskata, in ma kiran ne ai sai ya isa inda nake, ba ya ƙwala min kira ba haka gatsau kowa na saurare. A hankali na juya akalar tafiyar tawa daga nufar gate ɗin zuwa wurinsu inda suke tsaye. Da salama a bakina na isa lokaci guda ina mai gaida shi, ya ina wuni. Bai ɗago ba, har yanzu idanun shi na kan takardun yana nazarin su, ya amsa min da lafiya a gajarce. Gyara tsayuwata na yi, duk a takure nake wallahi. Duk a takure nake wallahi, kwarjinin shi kam ƙara ruɗa ni. Ɗan guntun murmushi na ga ya saki yana mai juyawa kai tsaye zuwa ga bakin motar tashi. Ya sanya maƙullan da suke hannun shi ya buɗe tare da ɗauko wasu birika guda biyu. Ya dawo inda nake tsaye, still bai kalle ni ba, ya shiga min tambayoyi masu. Ya cika yi min tambayoyi, wasu ina ba shi amsa, wasu ina yin shiru don ban sani ba. Choice ɗina na tambaya na abin da zan karanta. Nan ma shiru ne mishi. Murya ta har rawa take idan zan ba shi amsa. Da ya kula, inda Allah ya taimake ni, Mudi da yake tsaye ta gefen mu yana sauraron mu. Maimaita min tambayar ya cikin son kau da shirin da na yi, na dukar da kaina sannan na shiga faɗin, yaya na bar maka zaɓi. Duk abin da ka zaɓa min, ni ba ni da wani zaɓi. Kowane course ne dai insha Allahu zan iya kuma zan yi. Ɗan shiru ya yi, jin ta kai aya, ɗagowa a hankali ya zare gilashin da ke manne a idanun nashi. Kafe ni ya da idanun shi, ai ko na ƙara sadda kaina ƙasa. Ko alama ba na iya ɗago fuskata balle in kalli cikin ƙwayar idanun nashi da har wani zaiba-zaiba suke yi. Ok, za ki iya tafiya. Abin da ya ce kenan ya maida idanun shi kan fefa ɗin, alamar ya sallame ni kenan. Cikin 'yan sassarfa na bar wurin ina mai hamdala da tambayoyin ba su yi tsawo ba. Ba zan iya fahimtar yadda yake ji da a duk lokacin da magana ko tsayuwa ta haɗa mu wuri ɗaya da shi ba. Cikin son kau da tunanin ne tare da abin hawa na hau ina mai faɗa mishi inda zai kai ni. Sai dai duk yadda na so in bar tunanin ya kasa bari na. Kowane course ne zai zaɓa min ni Suhan? Ko ma dai menene kuma ko ma dai wane ne zan yi shi insha Allahu. Da haka har na isa inda zani, na gama abin da nake yi na jiyo gida da tarin siyayyata. Abubuwa sun yi mana matuƙar sauƙi yanzu kam, alhamdulillah, kwana 5 kenan ban kuma jin ɗuriyar Hajiya ba. Balle 'yan barandanta. Hidimar bikin su Anty Saudat aka shiga yi gadan-gadan abinka da masu da shi. Bikin dududu sati 4 aka sanya shi. Bayan iyaye sun shiga al'amarin matuƙa, Hajiya Kubra ta so Al'amin ɗin ya fidda matar aure, amma fir ya nace shi fa in dai bata ƙyale shi ba to ya riga ya zaɓi mata kuma a shirye yake a ɗaura auren shi. Ko ma yaushe ne, in ma da su ɗin za a haɗa duk ɗaya ne. Hakan ya tada hankalin Hajiya ta ƙara kaɓa mana ƙahon zuƙa. Ga shi yanzu tafiye-tafiye suke ta yi yin oda ɗin kayan ɗakin su Nihal ɗin. Ni ma na samu ɗan sauƙi domin yanzu na rabu da wahalhalunsu. Ba ma kullum muke haɗuwa ba, duk da duk lokacin da za mu haɗu saƙon harara ne kawai za a yi ta aike min har sai na wuce sannan a bi ni da dakon tsaki. Wani lokacin har da tofar da miyau sannan a ce Allah shi kyauta. Ma haɗa iri da waɗannan miyagun talakawan ƙasƙantattu. Duk da ba na jin me suke faɗa hakan na mun ciwo, na dai san magana ce mara daɗi suke faɗa a kaina da ummantawa. Wannan ce ta sanya ba na ma rawar ƙafa ko ɗokin zuwa bikin nasu. Duk da wani lokaci ina jin sanyi na za su bar gidan zan ɗan samu sauƙi, sai dai ni ma ɗin ai ba zama na kenan ba a gidan. ‘Yar ƙaramar wayata ce ta ɗauki ringin. Ajiye gugar da nake yi ne cikin mamaki na ɗauki wayar ina duba namba ɗin da ta kira ni. Na kasa ɗagawa har ta katse. Ɗan taɓe baki ne na ajiye cikin zuciyata ina mai faɗin ko ma waye in ya matsu ya kira, ni dai ba ni da kati a waya. Kuma ba ni da wannan namba ɗin a wayata dama.
In na ji kira ko dai Afnan ko Anty Saudat ko Anty Nihal, sai kuma ita uwar gayyar Hajiya Kubra. Ko cikin ma'aikatan ban da lambar kowa sai ta Mama Talatu, ita ma don ita ce shugabarmu. Cikin ko in kula na ci gaba da abin da nake yi ina kallon Umma ta tana bi na da ido har wayar tawa ta sake ɗaukar tsuwa. Cikin nutsuwa na danna madannin, amsawa ne da sallama a bakina, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi." Abin da na ce kenan na ja bakina na ƙulle. Shiru ne ya biyo baya na tsawon daƙiƙa 5. Cikin mamaki na ɗaga na kalli fuskar wayar, still dai wayar na tafiya alamar ba a datse kiran ba. Har zan danna da niyyar kashewa, ganin na yi sallama ba a amsa ba, kuma ga dukkan alamu ko ma wane ne yana ji ya mun shiru. Muryar shi ta karaɗe ilahirin kunne na cikin salon maganar shi da ke tafiya da hankalin mai sauraron shi. Ya amsa min sallama cikin cikakkiya kamar yadda addini ya koyar. A ɗan zabure na ɗaga wayar ina mai ƙara kallon lambar. Kamar mai son gano ainihin kamannin shi a fuskar wayar. Nutsuwa ta na nema. Na sanya ma kaina gudun kada ya gane mamakin da nake yi. Ko ba a faɗa ba shi ne, ina ya samu namba ta? Zuciyata ta shiga saƙa min Afnan, wani ɓangare na zuciyar ya bani amsa. Ganin ba zai ce komai ba na kawar da shirin ta hanyar gaida shi, "Yaya, ina kwana?" "Lafiya," ya bani amsa a gajarce. Ga dukkan alamu shi ne yake yin magana a gajarce. Ya kauda min tunanin da nake yi ta hanyar faɗin, "Ki shirya, gobe kuke rubuta jarabawa. Zan aiko Mudi ya kawo miki abin buƙata. Ƙarfe 8 na safe. In kin shirya ki kira ni da wannan layin." Yana gama faɗar haka ya datse kiran. Da kallo na bi wayar kamar mai son gano wani abu, a sanye na ajiye wayar daga kunne na. Ina mai kallon Umma ta da take bi na da kallo tana buƙatar ƙarin bayani. "I Umma, yaya ne ya ce gobe zan rubuta jarabawa. Mudi zai kawo min abubuwan da zan buƙata." Na ba ta amsa ina mai sanya hannuna na kashe iron ɗin da nake gugar. Gami da sulalewa na kwanta bisa tantagaryar tiles ɗin da ke manne da ƙasan ɗakin. Na yi matashi da hannuwana. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.